والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتمنا رياض الصالحين للتافن الإمام أبو زكريا النووي، wanda muke a nan masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke cikin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 144, kuma za mu tashi babu fadlin raja, babin falalan tammanin rahmar Allah. A baya mun karanta babu arraja, babin da ke sa kai tammanin rahmar Allah. Da kuma bayan nan kuma shi kansa tammanin rahmar Allah yana da falala. Imam Nawawi ya ce qala Allah ta'ala ikhbaran 'anil 'abd salih wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fawaqahu Allah sayyi'ati ma makaru. Suratu Ghafir. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana faɗa ikhbaran 'anil 'abd salih, ba da labari dangane da wani bawansa na gari. Wato kaman ka ce hikayatan anil abdi salih, ina hakaito maganan wani bawa na gari daga cikin bayinsa. Wannan bawan nasa shine muminu ali fir'aun, wato mumini na jama'ar fir'auna. Daga cikin mutanen fir'auna, kissan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, akwai wanda ya imani ya ɓoye imaninsa, wanda ya zo yi wa Annabi Musa nasiha cewa ana neman sa za a kashe shi, suna ta mitin akan za su kashe shi, saboda kai gudu ya bar gari, ya gudu ya bar gari, ba su samu sun kashe shi ba. Rahamar Allah, duk wani abin da suke son su yi na cutar da shi, sai Allah ya kare shi daga wannan, ba su iya cutar da shi ba. So da tawakkali ga Allah da yayi da tammani rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan kamar yadda muka faɗa shine muminu ali fir'aun, wato wanda ya imani cikin jama'ar fir'aun. Da farko ya ɓoye imaninsa, daga ba kuma kaga zai bayyana. To yanda ayan ta koro, bayan sun garatar da ku daga azabar Allah, ko kuma kuna kira na zuwa ga abin da zai kai motar jahannama, shine shirka da bauta fir'auna. Yace tad'unani li akfura billahi ma laysa li wa ushriku bihi ma laysa li bihi ilmun wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. Kuna kira na in kafircewa Allah ta'ala, yi masa shirka abin da bani da hujja a kansa. Ni ko ina kiran ku zuwa ga mabuwayi wanda yake mai gafara, shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce la jarama annama tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah wa anna maraddana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun nar. Yace tabbas abin da kuke kira na zuwa ga bauta masa baya iya amsa kira ko a nan duniya ko a lahira, shine gunki. Abin da yake cewa na bauta ba zai iya amsa maka addu'ar ka ba, ko a nan duniya ba zai amsa addu'a ba, ya baka da ko ya ba azurta ka ba zai iya, ko ya baka lafiya. Sannan a lahira ko ka kira shi ba zai amsa maka ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u lamastajabu. In kun kira su ba sa amsawa, ko sun amsa ma ko sun ji ma ba za su amsa ba, balle tana ma ba sa ji. Yace to a duniya ko ka kira shi ba zai amsa maka ba, ba zai iya amsa maka da'awarka ba. Haka nan a lahira ba zai iya amsa maka ba, ya zo ya cece ka kai hana ka daga azabar Allah. Sannan ya ce makomar mu zuwa ga Allah ne gaba ɗaya, kuma masu ɓarna su ne masu shirka, su ne ‘yan wuta, za su tafi wutar jahannam. Wannan wa'azi ne wannan bawan Allah yake wa Fir'auna da jama'arsa. To da suka ƙi su karɓi wa'azin, sai ce fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad fawaqahu Allah sayyi'ati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To da haka da suka ƙi su yadda, sai ce fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna abin da nake ga ran da azaba ta sauka muku, za ku tuna lalle da na muku nasiha, ina kiran ku zuwa ga tsira ne, ku ne kuke kira zuwa ga bata. Sai ce to ina mai da lamari na zuwa ga Allah, kuma Allah ya san abin da bayinsa suke, ya san mutanen kirkin, ya san wayanda ba na gari ba, ya san masu shuka alkhairi, ya san masu shuka tsiya. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kare shi daga munanan abubuwa da suka kulla na makirci.
Wa qahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Duk abin da suka kulla na halakar da shi, sai Allah ya kare shi. Saboda mai da lamarinsa da tamanin rahamar Allah subhanahu wataala, mai da lamarinsa zuwa ga Allah da tawakkalinsa da tamanin rahamarsa, sai Allah ya kare shi daga munanan abubuwan da suke wato kukkulla masa na makirci, sai ya tsira. Saboda wiqayatullahi khairun min mudha'afatin min ad-duru'i wa min ali min al-utami. Kariyan Allah ya fi kasa sulke in zaka je yaƙi ko ka kare kanka da wani babban dutse. Sai Allah ya kare shi. To su kuma akai da su, Allah ta ce wa haqa bi ali fir'auna sul azab. Su ko fir'auna da shi da jama'a sa mummunan azaba ta kewaye su. Bayan an halakar da su kuma suna rayuwa irin ta barzaku a cikin mummunan azaba, shine annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashi. Ana bijiro da su akan wuta safe da yamma. Da aka ce safe da yamma ba ana nufin da safen azabtar da su za su dan huta da rana sai da yamma ba, a'a, kowane lokaci suna cikin azabar Allah, saboda ba su yi imani da Annabi Musa. Suna cikin azabar Allah a koda yaushe. Allah ta'ala ce ranar da alkiyama za ta tashi kuma za a ce adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da fir'auna da jama'arsa azaba mafi tsanani, ta ce azabar wutar jahannama. Saboda haka kenan Allah ya tseratar da wannan bawan Allah da ya yi imani da Allah subhanahu wataala, ya yi tawakkali ga Allah, ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, ya yi tammani rahmar Allah. Su kuma Allah ya halakar da su saboda kafircinsu. Sai hadisi na farko, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala qala Allahu azza wa jalla ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu haythu yadhkuruni wallahi lallahu afrahu bi tawbati abdihi min ahadikum yajidu dallatahu bil falah ومن تقرب إلي شرا تقربت إليه ذراعا ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإذا أقبل إلي يمشي أقبلت إليه أحرول. متفق عليه. وهذا لفظ إحدى روايات مسلم وتقدم شرحه في الباب قبله. Wannan hadisin daga Abu Huraira radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya ce. Kenan hadisi ne kudusi, magana ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Allah yana cewa ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawa na yake zatona. Idan kai addu'a kana tamanin Allah zai amsa maka, sai Allah ya amsa maka. Wato kana da yaƙini zai amsa maka. Kai ibada kana tamanin Allah ya karɓa maka, sai ya karɓa maka. Kai istighfari kana tamanin gafaran Allah, sai Allah ya gafarta maka. In kuma kai addu'an kana gama kawai ba za ta karɓu ba, shikenan ba ta karɓu ba. Kai ka zace haka kuma Allah zai barka da wannan zato. Saboda haka Allah yana son kai tamanin rahamarsa a koda yaushe. In ka zo mutuwa kai tamanin kawai aljanna za ka shiga, sai ka shiga aljanna. Kaga kana ganin wuta za ka shiga, sai Allah ya tsale ka da zatonka, sai ka shiga wutan. Kafin mutum ya mutu yana bainal khawfi, ya zo mutuwa kai bainal khawfi war raja. Kana tamani rahmar Allah, kana tsoron azabarsa. Amma in ka zo mutuwa kuma ana son me? Ka rinjayar da tamani rahmar Allah, kamar yadda wani hadisi a gaba zai gaya mana. Yace ina inda bawa na yake zato na. Nan zato ana nufin yaqini. In ka ji mutum ce ni kam ina tamani rahmar Allah, wato na san Allah ta'ala zai mini rahama, zai mini rahama. Wa ana ma'ahu, Allah ya ce ina tare da bawa na haisu yazkuruni, yayin da yake ambatona. Ma'ana ina tare da shi da ƙarfafa shi da taimakonsa. Zan taimaki bawa in dai kullum yana ambatona, baya mantawa da ni, yana tina ni, to ni ko zan taimaka masa. To kowace ka dinga tamani rahmar Allah, shikenan Allah ta'ala sai ya taimake ka. Wa ana ma'ahu haisu yazkuruni, Allah ya ce ina tare da shi a lokacin da yake ambatona, yake tinani, yake tamanin rahamata, yake mai da lamarinsa zuwa gare ni. Amma in kana ganin lamarin ba sauƙi, ƙara ma ƙazanta zai yi, to sai Allah barka da wannan zaton naka har abada. Ga zama kana tamani duk tsanani, ya zama kana tamanin Allah zai kawo sauƙi a cikinsa, to sai Allah ya kawo sauƙi. Kar ka je kuma kana ta faɗa da baki, ai nan gaba ma ba a san halin da za a shiga, wannan ma tsomin taɓi ne. A'a, ba tsomin taɓi ba ne wannan, ana dai cikin matsala, muna fatan Allah zai yaye mana wannan matsala.
Amma ga cewa so min taɓi ne, bala'in ma nan gaba ne, to kana jawo mutane bala'i. Duk me aka taka masa birki. Da yin malamai sun ce albala'u muwakkalun bil mantiq. Shi masifa ana haifar da shi da firici, in ana kiran masifan sai ta zo. Nan gaba tashin hankalin da za a shiga sai ya fi wannan. A'a, duk wanda ka je na haka to gaskiya ba rahama a tare da shi, kuma bai san Allah ba, shi Allah ba a masa haka. Ihzar lisanaka an taqula fatubtala innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Ka kiyaye harshen ka, kar ka dinga faɗa a zarrabe ka. Bala'i yakan zo da sababin firici, kiransa da ake yi. To har abada duk tsanin da aka shiga ayi tamani rahmar Allah. Kullu alhadithati wa in tanahat fa mawsulun biha farajun qarib. Duk yadda ta kai to Allah zai yaye ta. Wannan shaka muke tamani. Duk tsananin da ake ciki a yanzu, domin muna tamanin rahmar Allah, Allah zai kawo sauƙi, kuma muna fatan sauƙi. Muna fatan sauƙi. Kar ya zama kullum kai bala'i ne kawai yake fita daga bakin ka. Wannan jawo mutane masifa ne da jawo kai masifa. Sai ce wallahi na rantse da Allah, lallahu afrahu bi taubati abdi, Allah shi yafi farin ciki da tuban bawansa min ahadikum fiye da ɗayanku ya ji zallatahu da zai samu ɓacaccen raƙuminsa bil falati a jeji. To sai aka yi dash dash dash. Kissan ba a ƙarisa ta ba ko? Amma a can ba mun karanta ta. Allah yana farin ciki da tuban bawansa, wato wanda yake saba masa ya tuba kuma ya zuwa gare shi. Allah yana son haka, yana farin ciki da wannan fiye da ɗayanku da raƙuminsa ya ɓata a cikin jeji ya gane shi. A hadisin yadda yake, raƙuminsa ya ɓata tare da guzurinsa a cikin jeji, wanda in yayi gaba halaka ne, yunwa za ta halaka shi ko kishirwa, in yayi baya ma haka ba inda zai samu guzuri. Kuma raƙumin yayi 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 duba ya zagaya bai samu ba, har ya ɗebe tamani daga samun raƙumin. Sai zai zauna gindin bishiya yana jiran mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Irin mutum ya fidda tamani nan kawai, to ina zai je? Yunwa za ta kashe shi a hanya ko ta shagga. Saboda haka sai ya fidda tamani ya kwanta a gindin bishiya yana jiran mutuwa ta ɗauke shi. Can da ya daga kansa sai ya ga raƙuminsa a kusa da shi. Ga raƙumin ya zo ya tsaya a kansa. Kaga raƙumin ya dawo da kansa kenan. To wannan wani irin farin ciki zai yi? Ya gama yanke hukunci zai halaka. Sai ga raƙumin da guzurinsa da komai, raƙumin ya dawo ya tsaya kusa da shi. Yana ɗaga kansa sai ya gani. Kaga wannan farin cikin ya kai inda ya kai. Kai saboda tsabar farin ciki ma yana so ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka. Ya Allah kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka. Sai kuskure ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya ce ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Manzo sun ya ce akhda min shiddatil farah. Ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki ne kawai bakin sai subuce ya faɗi haka. To kaga farin cikin baya misaltuwa. To Allah yana farin ciki da bawansa in ya tuba fiye da wannan. Duk mutumin da ya bata yake sabon Allah ko fasikanci, Allah baya son wannan. Amma ran da ya dawo kuma Allah yana lale da maraba da shi fiye da wanda wannan dabbar tasa ta bata kuma ya gane ta bayan ya tinkari halaka. Sannan wannan hadisin ko yana nuna mana idan ka faɗi kalman kafirci a bisa kuskure, Allah bai zai kama ka da wannan ba. Saboda manzo sun ya ce akhda min shiddatil farah, ya ce wai Allah ne bawansa, shi ubangijin. A kaga wannan kafirci ne bi ijma'il ulama ko bi ijma'il muslimin ma inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Duk musulmi sun yi ijma'i wanda ya ce Allah ne, Allah bawansa ne ya kafurta ai. Wanda ya ce shine ubangijin Allah ya kafurta. To amma a nan bai kafurta ba saboda a bisa kuskure ya faɗa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi ya ce akhda'a, yayi kuskure min shiddatil farai saboda tsananin farin ciki. Inda ya kafurta da sai manzo sallallahu ya ce kafara min shiddatil farai, ya kafurce saboda tsananin farin ciki. A sai ba kafurce yawa. Saboda haka idan mutum ya faɗi kalman kafurci da kuskure, Allah bai zai kama shi ba. Allah ta'ala ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Saboda haka in mantuwa kai ko kuskure, Allah bai zai kama ka da wannan ba. Rufi'a an ummati al-khata wan nisyanu wa mastukrihu alayhi. Wa inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi. Allah ya yafi wa al'umman manzo sama abin da suka yi akan kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta musu. To kaga kawai ya abin nan ya abin nan ya mai da lamarin sa zuwa ga Allah. Kawai shi kam ya saddakar kawai, sai Allah ya kawo masa mai, ya kawo masa wato nasara da ɗauki. Wa man taqarraba ilayya shibran, Allah ta'ala ce duk wanda ya kusance ni da taki ɗaya, taqarrabtu ilaihi zira'a, zan kusance shi da zira'i. Taki ɗaya shine haka, ƙarshen babban yatsa da ƙarshen doguwar yatsa, zira'i kuma har zuwa gwiwa. Ma'ana idan kana ibada kana ƙoƙarin kusantan Allah, to Allah kuma yana ƙara matso da kai ke da ma yanda kai kake kusantansa. Wa man taqarraba ilayya zira'an, wanda ya kusance ni da zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'a, zan kusance shi da gaba ɗaya. Shine haka, faɗin hannayenka haka gaba ɗaya, ƙarshen yatsunka na dama da ƙarshen yatsunka na hagu ka miƙe hannaye, shi ake cewa ba'a, shine tsawon mutum kenan. Ko shi yana cewa gaba, gaba ɗaya ko gaba biyu. Wa idza aqbala ilayya yamshi, in ya fiskanto ni yana tafiya da kafa, aqbaltu ilayhi uharwil, sai in fiskanto shi ina gaggawa. Ma'ana lokacin da ka ƙara ƙaimi wajen ibada neman kusanci ga Allah ta'ala, Allah ko yana ƙara kusanto da kai ne fiye da yadda kake kusanta. To kaga wannan rahama ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Za ka yi aiki ɗan kaɗan sai Allah ya yarda da kai da sababinsa. In ya duba zuciyanka ya ga zuciyanka kyakkyawa ce. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim rawaito shi. Wa hadha lafzu ila riwayati Muslim, riwayati Muslim. Wannan ɗaya ne daga cikin lafuzan riwayoyin Muslim. Wa taqaddama sharhuhu, sharhin hadisin ya gabata fil babi qablahu, a babin da ke kafin wannan. Saboda haka mun fassara shi a can baya a babu raja, mun yi dogon tafsiri a kansa da sharhi, ba sai mun koma ba. Wa ruya fi sahihain, an ruwaito a Bukhari da Muslim, wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, ni na tare da shi yayin da yake ambatona, bin nuni da nunun. Wa fi hadhihi riwaya, wannan riwaya kuma haisu bisa'i, yayin da haisu yazkuruni, yayin da yake ambatona, bisa'i da sa'un, wa kilahuma sahih, kowanne ya inganta kuma duk ma'anan su ɗaya. Wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, ni ina tare da shi yayin da yake ambatona. Wa ana ma'ahu haisu yadhkuruni, ina tare da shi yayin da yake ambatona. Ba bambanci fassaran da hina da haisu, duk zarfu zamani, zarfu zamani. Saboda haka yana nuna lokacin da ake yin abu. So Allah subhanahu wataala yana tare da bawansa idan bawansa yana tare da shi. Wa an Jabir ibn Abdullah, wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qabla mauti bi thalathati ayyamin yaqulu la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dhanna billahi azza wa jalla, rawahu Muslim. Wa an Jabir, daga Jabir bin Abdullah dan Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya dada su da shi da babansa. Annahu sami'a annabiy sallallahu alaihi wasallam qabla mauti bi thalathati ayyamin, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi kafin ya rasu da kwana uku, ya kulu yana cewa la yamutanna ahadukum, kada ɗayan ku ya kuskure ya mutu, illa wa huwa yusinu dhanna billah, face yana kyautata zato wa Allah azza wa jalla mabuwayi wanda ya ɗaukaka. Wato face yana kyautata zaton Allah zai masa rahama. Kar ka mutu face kana kyautata zaton in ka mutu kawai zaka tafi aljanna ne. Wannan hadisi rawahu Muslim. Kenan wannan shi ake nema a yayin mutuwa. Lokacin da ka zo mutuwa kaga alamun mutuwa, to lokacin kawai rahamar Allah zaka rinjayar. Kawai in na mutu aljanna zan tafi, haka zaka ji a zuciyanka. To ai komai ya kare maka, me rage yanzu? Kai dai ba wani sabon Allah yanzu zaka yi ba, wani aiki zaka yi ba kuma, sai dai kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala. To in kai haka sai Allah ya maka rahama. Shine ana inda zanni abdi bi na dazu. In ko kana ganin ka halaka ka shiga uku, kai in ka mutu ma wuta zaka tafi, zaka tafi wutan kuwa. Sai Allah ya ɗanɗana maka wutan, sai dai in Allah ya kiyaye. Shine ma'anan hadisin man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Wanda yake kin haɗuwa da Allah, Allah yana kin haɗuwa da shi. Ma'anansa shine wanda ya kyautata wa Allah zato lokacin da ya zo rasuwa, yana ga kawai in ya mutu Allah zai sa shi a rahamarsa ne, amma fa in alamomin mutuwa sun zo masa, to wannan Allah yana son haɗuwa da shi, ma'ana zai masa rahama. Wanda ko yake kin haɗuwa da Allah lokacin da alamar mutuwa ta bayyana masa, sai kawai yake ji shi kan wuta kawai zai shiga, to Allah ba son haɗuwa da shi, ma'ana Allah bai zai kusantar da shi ga rahamarsa ba. To kaga abin da ake buƙata, ka rinjayar da tammanin rahamar Allah lokacin da ka zo rasuwa, ba ma rinjayar bai zama ita kaɗai ne a zuciyanka. Wannan ko bai yiwa sai in dama kana da imani, kana da ayyuka na gari wanda kake tamanin Allah zai maka rahama da su, kana kusantan Ubangiji ta'ala da ambatonsa da yi masa da'a, To a lokacin kuwa sai aka duba ayyukanka ne, sai ka ga in Allah ya yarda za ka kai labari, za ka shiga aljanna. Amma ina ma ka dulmiya cikin sabon Allah ne, munanan ayyuka, to su za su zo maka kawai sai ka dinga wayyo Allah, ka shiga uku, ka lalace, kana tsoron tafiya lahira, ka dinga ihu, kana buga kafa, wani bai isa ya zo kusa da kai ba, za ka harbe shi da makamancin wannan. To kaga wannan Allah ba son haɗuwa da mutum. To sai ya zama na ya wannan ya munana wa Allah zato, yana ga Allah bai zai rahama masa rahama ba. Kuma alhalin duk sabon Allah ka Allah zai iya yafe maka, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Saboda haka koda kana da laifin, in ka san Allah, to sai ka rinjaye da rahamar Allah ne. Sai kaga duk wani laifukan ba wani abu ba ne wajen Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa ga wani yana da laifuffukan amma kuma sai tafi salun alun. Wani kuma wahalan da zai sha a lokacin mutuwan shine kafaran wayannan laifuffukan, in ya mutu kawai aljanna zai tafi. Shi yasa idan mutuwa ta zo wa mutum ta ɗauke cikin sauƙi, wannan abun farin ciki ne, cewa wannan akwai alaman rahamar Allah, kaga cikin sauƙi ya rasu, ya yi mutuwa mai sauƙi. To idan ko mutuwan ta zo da wahala, to kar ka ce a wannan kan kawai wuta zai tafi. A'a, akwai yiwuwan hakan, ana tsorace masa, ana tsorace masa hakan ne don ba son haɗuwa da Allah ne. Akwai yiwuwan kuma ana azabtar da shi ne a wanke masa laifuffukansa kafin ya mutu, yana mutuwa kawai shikenan zai tafi aljanna, an yafe masa laifuffukansa. Don shi ma magagin mutuwan kafara ne. To saboda haka Allah ta'ala shine masanin gaibu, shine masanin gaibu. Duk mai kyautata ayyukansa kana tammata masa ramar Allah, mai munanan ayyuka kana tsorace masa azabar Allah. Wanda ya mutuwa mai sauƙi ana tammata masa ramar Allah, wanda ya mutuwa mai wahala ana tsorace masa azabar Allah. Ma zai yiwa kuma kafara ne ta ainihin wato matsalolinsa ko na zunubansa da ayyuka da yake munana. Saboda haka kawai ya gama shan wahalan kafin ya rasu, yana rasuwa kawai shikenan sai ya tafi ramar Allah subhanahu wataala. To ma'anan la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu zanna billah, kar mutum mutu face yana kyautata zato wa Allah ta'ala, ma'ana yana tamanin Allah zai masa rahama kuma zai masa afuwa na laifuffukansa. Allah ya mana afuwa. Hadisi na gaba, an Anas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu qala Allah ta'ala ya ibna adama innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibna adama law balagat dhunubuka anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya ibna adama innaka law ataitani biqurabil ardi khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وانا حديث إمام الترمذي يرتوش حديث حسن. وأن أنس رضي الله عنه دقى أنس الله يددش قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ناجي منزون الله صلى الله عليه وسلم يقول yana cewa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, shi ma na hadisi ne kudusi, yana cewa yabna adama, ya kai dan adam, innaka ma da'autani, ya ce baka roƙe ni ba fa, warajautani, kai tammani zan amsa maka, face in gafartu laka, na gafarta maka alama kana minka, a bisa zunuban da suka kasance a gare ka komin girman su, wala ubali ka wala ubali, zan gafarta maka, ban damu ba, ba zan damu da wai da kayi barna ko kayi shirka ko wani abu ba. In dai ka tuba, Allah ta'ala zai gafarta maka, ko shirka ne, in dai kafin ka mutu ka tuba, ballantana wasu sauran laifuffuka, matuƙar kai tamani rahmar Allah. Yace ya ibn adam, ya kai dan adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi, da zaka zo mini da cikin ƙasa ko kusa da cikin ƙasa khadaya na zunubai, thumma laqitani, sannan ka ni, la tushriku bi shay'an, baka yi shirka, baka min shirka ba kwata kwata, la ataituka bi qurabiha maghfira, da zan zo maka da cikin ƙasa ko kusa da cikin ƙasa maghfiratan, na gafara. Ka je ka cika ƙasan duniyan nan da laifuffuka, in dai ka haɗu da Allah baka masa shirka ba, to zai gafarta maka. Saboda inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shirka ne Allah bai zai gafarta ba in ka je lahira baka tuba ba, amma laifuffukan komin yawan su, ko da baka tuba ba, Allah ta'ala ce in ya ga dama zai gafarta maka, in ya ga dama kuma ya ƙi. To shi yasa mutum ba a ɗebe tamani daga ramar Allah, kuma ba wanda zai mutu akan laifuka ka ce dan wuta ne. In kai haka wannan ka kauce aqidan Ahlus sunna.
Sai dai ka tsorace masa wuta, amma ba ka ce dan wuta ba ne. Yasa Ubangiji ta dace qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwa al-ghafurur rahim. Ya ko inda kuka yi ta sabon Allah yayi yawa, ya ku bayina da kuka saba wa Allah, kuka yi zunubai yawa, kar ku ɗebe tamani daga rahmar Allah. Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, Allah mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka zai gafarta, bai zai damu ba, bai zai damu ba. To kaga wannan tamanin rahmar Allah ne zai sa ka samu wannan, wato ainihin wannan falala, zai sa ka samu wannan falala. Ba don irin wayannan ayoyi da hadisin ba, da mutum sai fidda tamani daga rahmar Allah saboda laifuffukan da yake yi. Tamam, ka duba irin wayannan nasoshin sai ka sa rai, duk da kana da laifuffuka, to kuma ana son ka sa rai din, ka ji tsoron azabar Allah kuma ka sa ran zaka samu rahmar Allah. Haka ake buƙata, haka ake son mutum ya ji a ransa. Imamu Nawawi ya ce ananu sama'i bi fathil ayn, ya bayyana maka a sama, da zunubanka za su kai abun da ya bayyana a sama gaba ɗaya, Allah ya ce zai gafarta maka. Ai zahara idza rafata rasaka, ai abin da zai bayyana maka in ka daga kanka. Shi yasa aka ce koma me yake nan, gizagizai da gajimare da komi da taurari kenan, da zunubanka za su kai adadin wannan ko yawan wannan, za a gafarta maka. Wakila huwa sahabu, wasu kace shine gajimare. To ai gajimare ma ya bayyana maka in ka daga idonka. Kenan a nan daga me? Daga anna ne kenan. Anna ma'anansa zahara, kamar yadda wani mawaƙi ja yake cewa fa anna lana sirbun ka anna ni'ajahu azara dawarin fi mula'in muzayyali. Fa anna lana sirbun, sai wani garken bakwa ne, bauna ko shine saniyan jeji, sai suka bayyana mana. Ka anna ni'ajahu, kai ka ce yan marukansu, yan ƙananan mata, yan ƙanana. To kai ka ce azara dawari, yan mata ne na gunkin dawar, saboda wannan gumaka ana yi wa ‘yan mata ado a je ana ta kewaye su, ana ta kewaye su a zamanin jahiliya. To kai je wanda aka kawo wa'annan gumakan a cikin kaya wanda yake ko kuma burgo ko mayafi mai ado muzayyali wanda yake da geza, wato kamar ‘yan mata ne aka yi wa ado suna ta kewaya wato wannan gunki ɗin, kaga abun sha'awa kenan. Yace to haka bakwa ne da suka bayyana mana su ne wato ainihin jakunan daji. To kaga fa'anna lana sirbun, ai fa zahara lana sirbun qadiyatu bakril washi. To kaga a nan kenan ya fassara shi daga anna kenan, anna ya innu anana wa ya bayyana kenan. To ya ce duk abin da ya bayyana maka a sama. Wasu ka ce as-sahabu girgije ne kawai, cikin abin da ya bayyana girgije kawai ake nufi, shine da ananas sama, wato gizagizan ko kuma hadiri ko kuma gajimaren sama. Yace wa quradul ardi bi dhammi al-qafi, kai wa qafun din fataha, wa qila bi kasriha, wasu sun ce kamata kasara shine qirabu. Wa dhammu asahhu wa ashhar, amma kamata dhamma shi yafi inganci, shi yafi shahara. Wa huwa ma yuqaribu mil'aha, shine abin da zai kusa da cikin ƙasa. Wallahu ala, Allah shine mai ilimi. Wasu ka ce cikin ƙasan kawai, wasu ka ce abin da zai kusa ya cika ƙasa. Mun fahimta, mana duk yawan laifin ka dai ba zai gagari Allah ya gafarta maka ba in kai tamani rahamarsa. Babu jam'i bainal khawfi war raja, sai babin da kuma zai hada maka tsakanin tsoron azabar Allah da tamanin rahamar Allah. Wato Imam Nawawi wannan littafin nasa babu irinsa a duniya kwata-kwata, yadda yake tsara shi. Aka maka babin abin nan tsoron azabar Allah, aka maka babin ƙaunar ramar Allah, aka maka babin falalan ƙaunar, yanzu kuma an zo a maka babin da ya haɗa tsoro da ƙauna, don kar ka shagala da ɗaya. Karin jaya da tsammani ramar Allah ka zauna ko sallah ba za ka yi ba, ka yi tashar hodiya ka kai kana ga za a maka rahama. Ko karin jari da tsoron Allah, a yi tsoron azaba, kana ga in ka mutu ma kawai wuta za ka tafi, to wani sallah za ka yi, wani sadaka, wani abu, duk ka je kai tashar hodiyan ka, in kai haka ka halaka. Ka dinga haɗa tsakani guda biyu, ka dinga haɗa guda biyu. Shine a nan yayi muqaddima ya ce ilam, kai sani, annal mukhtara lil abdi fi hali sihhatihi, abunda ake zabi, abun zabi gabawa a halin da yake lafiya, an yakuna khaifar rajiya, ya zama yana mai tsoron azabar Allah, yana mai tamanin rahmar Allah. Shine tsantsa, yumahidu kuma yana tsantsantawa, babu surki kenan, ba wani surki a ciki.
Yace wa qawaidu shar'i, ƙa'idodi na shari'a, min nususil kitabi, daga nassosi na alqur'ani, was sunnati, da sunna, wa ghairi zalika, da wani wannan, mutazahiratun, masu bayyana ne, ala zalika, akan wannan. Wato kaga dalilai sun nuna ka hada guda biyu a halin kana lafiya, tamanin ramar Allah, tsoron azabar Allah. Lokacin da ka zo mutuwa kuma sai ka rinjayar da tamanin rahamar Allah. Ma'ana shi kaɗai ne ma zai zama a ranka, kamar yadda ɗazu muka karanta, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusinu dhanna billah, kar wani ya mutu face yana tamanin rahamar Allah. Yace qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Fala ya'manu makrallah, babu mai amincewa talalan Allah, shine azabar Allah, illa alqaumul khasirun, sai mutane wanda suka yi hasara. Suratul Araf. In ka ji mutum ya ce a kai shi ya san in ya mutu ma aljanna zai tafi kawai, to yayi asaran aljanna, yayi asaran ta, bai san Allah ya kasa. Akwai yan bidiyan da suke wannan, su suna ganin ma kawai su da sun mutu aljanna za su tafi, kuma suna iya kyautan aljannan ma, za a iya baka ma aljannan kawai. To Allah ta'ala ce fala ya amanu makarallah, ba mai amincewa talalan Allah, azabar Allah, ya ji cewa shi kan kwata-kwata Allah bai zai masa azaba ba, illa alqawmul khasirun, sai mutanen da suka yi asaran duniyarsu da lahiransu, suka yi asaran imaninsu da aljannan. Don kaga mutum yana haka to yayi asara ne kawai. Eh, dole ka ji tsoro. Wanda aka wa albishir da aljanna ma a tsorace suka tafi lahira, su sai na Umar, su sai na Abubakar, a tsorace, ba su dinga alfahari ai ni dan aljanna ne, duk abin da nema zan tafi, amma kar ka haɗa kanka da ni, ni fa dan aljanna ne. Akwai sahabin da ya faɗi haka cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna? Ba wanda ya faɗi haka. Kowa cikin tsoro yake, yana bauta Allah, yana tsoron sabon Allah, bai alfahari da wannan ba. To ballanta na kai da ba wanda ya maka albishir da aljanna, ka dinga ganin kai dan aljanna ne, har ma zaka ba wani ma aljanna. To ba mai yin haka sai mutane da suka yi asara, kuma wanda ba su san Allah ba fa, ba su san addini ba. Shi yasa karantarwar alqur'ani da sunna ita ce kawai take seta maka imaninka da halayenka. In ba haka ba za ka yi wa Allah ta'ala shishigi kuma ka je ka fada cikin azabar Allah. Kuma har mutum ma ya ce duk wanda ya gani ma dan aljanna ne, ko wanda yake so na dan aljanna ne. Allah ya sauke. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Innahu, yanda sha'anin da lamarin yake, la ya'asu, babu mai ɗebe ƙauna, min rauhillahi, daga rahamar Allah, illa alqaumul kafirun, face mutane kafurai. Suratu Yusuf. To ɗaya ɓangaren kuma, in ka ce kuma kai ka san ma in ka mutu ma wuta za ka tafi, to kuma shikenan ka kafur da kuma za ka tafi wutan. Akwai masu faɗan wannan, na taɓa gaya muku da kunne na, na joni ya ce in Allah ya shigar da shi aljanna ma da gangan yayi. Wallahi ya ce in Allah ya shiga, ba na son maimaita yadda ya faɗan, amma dai kun gane. Ya ce in Allah ya shigar da shi aljanna ma da gangan yayi. Kaga wannan ya ɗebe tamani daga rahmar Allah. To duka irin wannan rashin sanin addini ne. Yana sallah yana komai, amma ta ya zo ya ce wai shi addinin guru maraja yake yi. Ya gano wani addinin guru maraja, ya ce shi wannan addini yake, kuma don a yi dariya ko wani abu. To babu mai yin wannan sai me? Sai mutane wanda suke kafirai, wanda za a baka labarin yadda ya mutu da za ka yi mamaki. To abin da ake buƙata, ka yi amfani da duka ayoyin guda biyu. Kar ka sakankance ka miƙe kafa ka ce Allah bai zai maka azaba ba, sannan kuma kar ka ɗebe tamani daga rahamar Allah, ka ce Allah bai zai maka rahama ba. A'a, bainal khawfi war raja, kana tamani rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, kana baina baina. Sune shine abin da ayoyin suke faɗa. Yace wa qala ta'ala yawma tabyabbu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranar alkiyama rana ne da wasu fiskokin suke fari, wasu fiskokin kuma suke me? Suke baki. Sai kaga sai kai ka kaunaci Allah ya sa fiskanka ta zama fara ranar alkiyama, ka ji tsoron Allah ya mai da fiskanka baka kuma ranar alkiyama. Kaga za ta hada maka bainal khawfi war raja, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Ali Imran, yawma tabyabbu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun wa amma allazina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Allah ta'ala ya ce yana ce ranar kiyama ranar da wasu fiskokin da su yi fari, wasu fiskokin kuma su yi baki. Amma waɗanda fiskokinsu suke baki sun kafurta ne bayan imaninsu. Sai a ce to ku ɗanɗani azabar Allah.
Ku dandani fazuqul azaba bima kuntum takfurun, saboda kafircin da kuke yi. Wanda fiskokinsu suke fari kuma suna cikin rahmar Allah, kuma za su dawwama a cikin rahmar Allah, su ne mu'mini. To kar ka yadda ka tashi ranar kiyama fiskan ka baka, ma'ana kar ka yadda da kafirci da shirka da sabon Allah. Ka zama mai tamanin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, ka zama mai imani. To kaga wannan ayan ta nuna maka kai kaunaci rahmar Allah kuma ka ji tsoron azabar Allah. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Kaga wasu fiskokin suna masu killi, suna fari, suna kallon Ubangiji. Wujuhun yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Fiskoki a daure, fiskoki baƙaƙe. Saboda haka wasu abin nan kowa da irin yanayin sa yadda zai tashi ranar kiyama. To sai ka dinga ayyuka don kai tamanin ka tashi fiskanka tana kyalli, ba fiskanka tana abun nan ba, tana baki, alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Karka yadda ka tashi fajiri, ka zama fajiri a duniya. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lasari'ul iqabi, mai gaggawan uquba ne ga wanda ya saba masa. Sannan ya ce wa innahu, tabbashi din Ubangiji ta'ala, na gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai yin rahama ne ga wanda ya masa da'a, ya masa biyayya. Kaga ayan ta hada tsoron azabar Allah da kuma tamani ramar Allah. Aka ce Allah mai gaggawan uquba ne, Allah mai gafara ne, mai jin kai. Sai ka ji dan sanyi. Mai gaggawan uquba ga wanda ya saba masa, to kar ka yadda ka saba masa. In kana saban kuma to ka ji tsoron gaggawar uqubar Allah. Sannan mai rahama ne, mai jin kai, ma'ana kai maza maza ka tuba ka koma zuwa gare shi, saboda tamanin rahamarsa da gafararsa, tamanin rahamarsa da gafararsa. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahim. Innal abrara, lalle mutanen kirki, lafi na'imin, suna cikin ni'ima a aljanna, suna cikin ni'imomi. Wa innal fujjara, lalle fajirai, lafi jahimin, suna cikin wutar jahannam. So kuma ranar kiyama kaga ta hada rahama da azaba, ga aljanna ga wuta. Al abrar jam'u barrin, shine ar-rajulu salih, mutun nagari. Mutane nagari za su shiga aljanna. Laysa albirra an tuwallu wujuh, kaga albirru shine nagarta, yin aiki nagari. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Shi yasa suka ce albirru aljanna kawai, saboda al-abrar makoman su aljanna ne, su ne masu aikin alheri. Alfujjar kuma jam'in fajir ne, fajirai masu sabawa Allah, su ko suna cikin jahim, suna ne na wutar jahannama. Allah ya tsare. So kar ka zama fajiri, ka zama wato ainihin mutumin kirki. In kuma yau mutumin kirki, gobe ka dan taba dan sabon Allah kai fajirci, to kuma ka ji tsoron azabar Allah. Inda kake da'an kuma kai tamanin rahamar Allah, ka tuba zuwa ga Allah ta'ala. Wato wannan ra'ayin kaman fariqun fil jannati ne wa fariqun fis sa'ir, wasu suna aljanna, wasu suna wutar jahannama. Wa qala ta'ala fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Suratul Qari'a. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, amma wanda ma'aunansa suka yi nauyi, ma'ana kyawawan ayyuka suka rinjayi munana, fa huwa fi 'ishatin radiya, ina cikin rayuwa gamshishiya, ina cikin aljanna. Wato rayuwar da zai gamsu da ita ce a wannan yayi, ya zama baka buƙatar ma wani ƙarin ni'ima, ni'imar ta yi, ka gamsu kenan. To duk wanda yayi kyawawan ayyuka da suka rinjayi munana zai samu wannan. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda ma'aunansa suka yi soko-soko, suka yi soko-soko, wato ba su da nauyi, saboda munanan sun rinjayi kyawawan, fa ummuhu hawiya, to mahaifiyarsa ita ce hawiya, wutar jahannama. Suka ce an ce mahaifiyarsa wutar jahannama li'annahu la ma'awan lahu illa iya, ba inda zai koma sai zai zuwa gare ta, babu inda zai koma, la ma'awan lahu illa ilaiha. Saboda haka a nan sai ka ji tsoron kada munanan ayyukanka su rinjayi kyawawa, don za ka tafi mai wuta. Kaga nan za ka ji tsoro in ka tuna laifuffukanka. Sannan kuma ka yi fatan kyawawan ayyukanka su rinjayi munana don za ka tafi aljanna. Nan kuma sai ka yi tamani rahamar Allah in ka duba kyawawan ayyukanka. So da haka kowanne akwai tashin hankali a cikinsa. Wa nadha'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. In an zo aka ɗora sikeli ranar alkiyama, Sikeli ne na adalci, za a auna ayyukan bayin mutum, to mutum hankalinsa zai tashi, don ko ƙwayan komayya ne ko ƙwayan zarra sai an zo da shi a nan. Allah zai hisabi. Shine tafakkar yawma ta'ti Allah fardan wa qad nusibat mawazin al-qisas wa hutikat as-suturu anil ma'asi wa ja'a dhanbu makshuf al-qida'i. Saboda ka kai tunanin ranan da za a kafa wannan ma'aunan. So nan dai sa maka tsoron Allah da kuma tamanin rahmar, don wasu kan da su haye, to sai kai tamanin ka roƙi Allah ya sa ka cikin masu hayewan, wasu ko ba su kai labari ba, ka roƙi Allah kada ya sa ka a cikin su. Mala ya ce wal ayatu fi hadha al ma'ana kasiratun, ayoyin da suka zo a wannan ma'ana na hada tsoro da tamani rahama suna da yawa. Fa yashtami'u al khawf war raja'u fi ayataini, wani lokacin tsoron da tamanin rahama, tsoron azaban da tamanin rahaman sai ya zo ya haɗu fi ayataini, ayoyi guda biyu muqtarinataini wanda suke haɗe, au ayatin ko kuma cikin ayoyi da yawa, au ayatin ko kuma su haɗu a aya ɗaya. Wani lokacin aya ɗaya ne, wani lokacin kuma ayoyi ne guda biyu ko guda uku ma, amma dai bayanin duk aure guda ɗaya. To daga ciki akwai nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Malam bai kawo ta ba, kaga aya ɗaya ne ta haɗa. Nabbi ibadi, ka sanar da bayina, anni ana al-ghafurur rahim, ni mai gafara ne kuma mai jin kai, mai tausayawa, mai yin rahama. Wa anna azabi, kuma ka gaya musu azabata, huwa al-azabul alim, a shine azaba mai radadi. Kaga nan Allah ya faɗi rahamarsa da gafaransa, kuma a gaba kuma ya faɗi azabarsa da raɗaɗin azabarsa. To wannan ayan ta kwaɗaitar da kai a farko kuma ta tsoratar da kai a ƙarshe, ta haɗa maka tsakanin kwaɗaitarwa da tsoratarwa. To kai tamani rahamar Allah, ka ji tsoron azabar Allah. In ka tina Allah mai gafara ne mai rahama ne, sai kai tamani rahamarsa. In ka tina azabarsa mai raɗaɗi ne, sai ka ji tsoron azabarsa. Haka ake so mutum ya kasance a zuciyarsa. Amma kan yau ta rahamar Allah kawai shi yake tamani, to ya ɓata ne. Wannan bidi'a ne addini, kuma yana kai mutum yayi asaran imaninsa da asaran aljannansa. Ko kuma ya zama shi kawai yana ganin ya mutu ba wuta ne zai tafi, kaga yayi wa Allah mummunan zato. To shikenan wannan kuma zai asaran imaninsa shi ma da aljannan sai je ya shiga wutar jahannama. Allah ya tsare. Hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنة أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنة أحد. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم رويتوشي. وعن أبي هريرة، دقى أبو هريرة رضي الله عنه ألا يددشي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، تبا من زن الله صلى الله عليه وسلم ياتي: لو يعلم المؤمن، دا مؤمن يا سما عند الله أبن دك ورين الله، من العقوبة نا عقوبة، كاسن إرين عذابا دا الله تانا دا ما سسابا مسا، to da mumini ya san wannan, ma dami abi jannati adun, ba da ba wani ɗaya daga cikin mu da zai tamanin aljanna, saboda azaban ta kai azaba. Sannan ya ce walau ya alamul kafiru, da kafuri ya san ma inda Allah, abin da ke wurin Allah, mina rahmati, na rahama, rahaman da ya tanada wa bayinsa, to ma qanida min jannati adun, da ba wani mutum ɗaya da zai ɗebe tamanin shiga aljanna. Wato ma'ana da za a baje azabar Allah wa muminai, sai sun ji anya za su shiga aljannan nan kuwa, wannan azaban in kai kaza azaba in kai ta, sai su ɗebe tamani. To amma saboda ramar Allah, in yi maganan azaban sai maganan rahama, sai su sare. Da kafuri kuma zai a baje masa rahamar Allah subhanahu wataala, irin tanadin da na rahamar Allah ga bayinsa, to da sai kafuri ya ga ko yana cikin kafurcinsa zai shiga wuta, ai zai shiga aljanna, ba zai ɗebe tamani daga aljanna. Amma sai a zo kuma a faɗi azabar Allah, shi kuma sai ji tsoronta. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana da azaba, yana da rahama. To ka ji tsoron azabarsa kuma ka yi tamani rahamarsa, shine imani madaidaici kenan, irin imanin da Allah yake so. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza wudi'at al-janazatu wahtamalaha an-nasu aw ar-rijalu ala anaqihim, fa in kanat salihatan qalat: qaddimuni qaddimuni, wa in kanat ghayra salihatin qala: ya waylaha aina tadhhabuna biha, yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al-insan walau sami'ahu sa'iqa. Rawahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabban manzala sallallahu alaihi kala ya ce, idza wudi'atil janaza, idan aka ajiye makara. Sun ce janaza gawa, jinaza kuma me?
Makara, amma kowanne kuma ana iya faɗansa a matsayin kowanne. Ma'ana in aka ajiye makara tare da gawan kenan a ciki, kun fahimta? Shine jinaza, janaza kuma gawar, to duk dai da gawar da makaran. Wahtamala hannasu, mutane suka ɗauke ta, aw rijalu, ko cewa kai wahtamala har rijalu, maza suka ɗauki gawan ala anaqihim, akan wuyayensu. Wannan hadisi ya nuna a sai maza su suke ɗaukan gawa ba mata ma. Ko akwai wanda ya taɓa ganin mata sun ɗauki gawa sun tinkari makabarta da ita? Babu. Maza ne suke ɗaukan ta, kuma maza su suke binne gawa ba mata ba. Haka yake tun a zamani da, ba hadisi ne ya haramta ko wani abu ba, amma haka sunnan take. Domin idan aka ce mace za ta ɗauki gawa, ƙarshe ta za ta barar da gawan nan. Za su bara. Kana ga ko a gidan an zo fidda gawan sai su ruɗe da ihu kawai. Don an ce su za su ɗauki gawan su je su kai ta aje a binne ta, za a iya samun matsala, saboda zuciyarsu ba irin na maza ba ne, suna da tausayi da yawa da kuka. To shi yasa ana aka ce awin rijal ko kuma maza. Fa in kana salihatan, idan gawar ta gari ce, kala sai ta dinga cewa qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni, ma'ana ku yi maza maza ku kai ni kabari na. Akwai abin da ya hango, ya hango rahamar Allah ne, gashi ya rasu fa, amma zai dinga cewa wanda suka ɗauko shi ɗin, ku yi sauri mana, ku yi sauri, qaddimuni qaddimuni, ku yi sauri ku gabatar da ni. Wa in kana ghaira salihatin, in ko ba ta gari ba ne, wani fajiri ne aka ɗauko, kala sai ya ce ya wailaha, kaitonta, wato kaiton gawan, sai ya ce ya shiga uku. Aina tazhabuna biha, ina za ku tafi da ita? Sai ce ina za ku tafi da shi. Zai gaya wa, a wata riwaya zai gaya wa iyalansa wanda suka ɗauko shi ɗin, wani ina za ku tafi da ni, wani ina za ku kai shi? Zai dinga cewa ina za ku kai shi. Yazma'u sautaha kullu shay'in, kowane abu yana jin sautin wannan gawan illal insanu, sai mutum, shi ba jin abin da gawan take faɗa. Kuma walau sami'ahu, da zai ji wannan sautin yana cewa ina za ku kai ni, yana cewa ya shiga uku, ya lalace, ina za a kai shi, da mutum zai ji wannan sa'iqa, da zai faɗi ya suma, da suma zai yi. Rawahu al-Bukhari, Bukhari rawaito hadisi. Wannan kamar wani hadisi ne da manzo sama yake cewa asri'u bil janazati fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilay wa in takun ghayra zalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Ku yi maza maza ku kai gawa in an rasu. Idan ta gari ne, alkhairi ne kuke kai ta zuwa gare shi. Shi yasa zaka je yana cewa qaddimuni qaddimu, kai ne ku kai ni. In kuma ta zama gawa ce wanda ba ta alkhairi ba, ba ta sharri ne, to sharri kuke daukewa daga wuyanku, kuma kun huta da ita, kun huta da ita. Shi yasa zai ce ina za ku kai shi, ina za, ina ta muku ihu, to ba sai ku kai shi ku binne shi ba. To rahamar Allah ba kwa jin ihun, ai da za ku ji za ku barar da gawan ku suma. Waye ma zai iya zuwa ya binne gawan? Ba wanda zai iya zuwa, ba wanda zai iya zuwa. Tana ihu ka je har ka cusa ta a cikin kabari, ai kai ma za ka faɗi ka suma, kamar yadda hadisi ya faɗa. To amma hikimar Allah da rahamarsa sai zama ba a ji, ba ka bambance mutumin kirki da mutumin banza in ka ɗauki gawa. Sai dai in ka san halin mutane kawai, ka san wannan mutumin kirki ba, amma dai gawar ba za ta ce maka ita ta gari ba ne ko kuma ba ta gari ba ne, haka za ka je ka binne ta. So da haka duk wanda ya mutu mustarihun ne ko mustarahun minhu, wanda ya in ka duk wanda ya mutu ya huta ne ko an huta da shi. Ya huta, dama wahala kenan yake sha a abin nan a duniya, duk daɗin da yake ji in ya tafi kabarinsa to can ne aljannansa. Ko kuma an huta da shi, an huta da sharrinsa, amma shi kan bai huta ba, zai je shiga azaba ne. To haka mutu ya ji tsoron Allah, ya zama in ya mutu ya huta ne. Shi yasa aka ce Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare shi. Hadisin Bukhari ya ruwaito shi. Hadisi na ƙarshe a babin wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aljannatu aqrabu ila ahdikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin shi ma Bukhari ya rawaito shi. Wa an ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce aljannatu aqrabu ila ahadikum, aljanna tafi kusa ga ɗayanku min shiraki nalihi, fiye da hancin takalminsa, wannan mislu zalik, ita ma wuta haka tafi kusa da ɗayanku fiye da hancin takalminsa. Menene hancin takalmi? Don kada Hausa ma ta zama ko ba daidai muke faɗa ba. Me hancin takalmi? Na'am? Yawwa, igiyar da yatsunka yake shiga tsakaninsu shine hancin takalmi. To shine shiraku ɗin, wato sairun nali kenan. Wato dan igiyan ta shiga haka, kaga dai ai duk yatsunka sun matse wannan hancin ko?
To aljanna ta fi kusa da kai fiye da wannan, haka nan wuta ta fi kusa da kai fiye da wannan. Me ma'anan wannan? Za ka iya yin abu kaɗan sai ka tafi aljanna, ka yi abu kaɗan kuma sai ka tafi wuta. Me hadisi yake cewa? Ka yi kaffa kaffa, kar ka je ka dinga wasu abubuwa ka rena su ka ɗauka ‘yan kaɗan ne, kuma sai su je su kai ka me? Wutar jahannama. Kamar yadda maza sun ake cewa innal abda la yatakallamu bi kalmatin min ridwanillah la yulqi laha balan fayarfa'u Allahu biha daraja, fayarfa'uhu Allahu biha daraja. Wa innal abda la yatakallamu bi kalmatin min sakhatillah la yulqi biha balan fayahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa. Mutum yakan faɗi wata kalma wanda Allah ya yarda da ita, shi bai ɗauka babban kalma ba ne, sai Allah ya sa shi aljanna ya ɗaukaka darajarsa a ciki. Wani kuma yakan faɗi wata kalma wanda za ta jawo fushin Allah, bai ɗauka ma wani abu ba ne, amma da sababin wannan kalmar zai sulmu ya wutar jahannama ya gangara tafiyan shekara 70. To kaga aljanna tana kusa da ɗayan ku fiye da wato hancin takalminsa. Haka nan wuta ma. So karkare na aikin alheri, kuma karkare na aikin sharri. Zai iya zama aikin sharri nan ɗan ƙarami sai Allah ya fushi da kai sai ya kai ka wuta. Aikin alkhairi ɗan ƙarami sai Allah ya yarda da kai sai ya tafi me? Sai ka tafi aljanna. Yanzu karuwan da ta shayar da karen nan, duk Allah tana gani wani babban abu ta yi. Karuwa je ba ta ga kare na lallage yana haki yana jin kishirwa, ta ɗaure kuffinta ta sa a rijiya ta bashi ruwa ya sha, Allah ya gafarta mata da sabbin wannan ta tafi aljanna. Matan da aka bata dibino guda biyu ta ba ƴaƴanta ɗaya ɗaya za ta ci ɗayan, suka miƙa hannu yaran guda biyu, Aisha ta ba su sun yi bara, ta ɓare dibino ta ba kowane yaro ɗaya ɗaya ta haƙura. Manzo sun ya ce Allah ya saka mata da aljanna da sababin wannan. Kaga ɗan ƙaramin abu ne. Matan da ta ɗaure kyanwa, ta ɗaure kyanwa, ta hana ta abinci har kyanwan ta mutu, manzo sun ya ce ta shiga wutar jahannama. A tunanin ta kashe kyanwa zai sa ta shiga wutar jahannama ne. Amma da ta tsare kyanwan, habasat ha la hiya ad'amat ha wala hiya tarakat ha ta'kulu min hashashil ardi hatta matat hazala. Bata ciyar da ita ba, bata batta ta je ta ci ƙwarin ƙasa ba har ta mutu saboda rama, sai aka ce ta shiga wutar jahannama. Kyanwa ta kashe ta shiga wutar jahannama. Ina ga wanda ya kashe mutum, ina ga wanda ya kashe ɗan adam, ko wanda ya kashe rago, ko wanda ya kashe tinkiya, ya azabtar da saniya, wanda ita halal ne ma a ci namanta, kyanwa kuma ba halal ba ne. So yanzu nan za ka yi abu kawai sai ka tafi wuta. Yaƙi aka je jihadi fi sabilillah, aka dinga ƙirga wane yayi shahada, wane yayi shahada, da aka zo kan wani aka ce yayi shahada, manzo Allah ya ce kalla, bai shahada bai shahada. Yace na gan shi yana birgima a wutar jahannama saboda wani burgo da ya ɗauka a cikin ganiman ba tare da an raba an bashi. Burgon ila rabonsa na ganiman yafi burgon, amma tunda ba riga an raba an bashi ba ya ɗauka, to wannan shi hana a karɓi shahadansa. Kuma kafurai da suka kashe shi a yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan aka ce wutar jahannama, ya tafi wuta. Ko da aka wane ya yi sha'a, wane bai yi ba, bai yi shahada. To me hana shi shahada? Sabai suka bincika kan suka samu ya sati a baya, a baya irin riga da ake ratayawa a bayan nan. Kuma inda za a riba ganiman da zai samu fiye da ita, amma ya ɗauka tun kan a riba, ya barar da shahadansa. Yanzu aiki kaɗan za ka yi ka tafi wuta, aiki kaɗan kuma za ka yi in Allah ya yarda sai ka tafi aljanna. To kai kwaɗayi wajen ayyukan alkhairi kuma ka nisanci ayyukan sharri, karkare nasu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.